A ranar jiya ne wasu ƙungiyoyi ko kuma a ce wasu mutane da ba ake ikirarin cewa 'yan Azawad ne suka shigo suka kutso cikin garin Mali, wato a wani sansanin sojoji inda suka farwa wannan sansanin sojojin suka dinga harbe-harbe. A lokacin masu gani da ido sun ga irin abubuwan da suka faru, shine suka sanar wa manema labarai a abin da ya faru, a inda suka ƙara da cewa an ta ba ta kashi, an ta ba ta kashi tun daga jiya har izuwa yau ana ta ba ta kashin. Amma yanzu dai an gama, yanzu ba wata fitina da take faruwa a wajen. Sojoji sun ci nasarar fatattakan waƴannan 'yan tada ƙayan baya. Idan ba ku manta ba, shekaran jiya mun kawo muku irin wannan labarin a lokacin da Assimi Goita ya siyo waƴannan sababbin tankokin yaƙin wanda aka shigo da su daga Rasha, a inda Rasha ta yi alƙawarin duk wani makami za ta ba wa Malin domin ta kare kanta daga Azawad da kuma 'yan sauran masu tada ƙayar baya waɗanda suke so su kawo cikas a wannan mulkin sojan na Assimi Goita. To irin wannan abu da yake faruwa na hare-hare na 'yan ta'adda ba shi ne na farko ba, ba kuma shi ne na ƙarshe ba, amma wannan a lokacin sojoji sun yi nasarar daƙile wannan hare-haren, inda maharan ba su so abin da ya faru ba, sun so su yi mugun hare-hare domin sun shigo da mugayen makamai waɗanda za su yi yaƙi da su, amma Allah ya ba wa sojojin Malin nasara, sun kakkaɓe duk wani abu da suka zo da shi waɗanda za su cutar da su. Allah ya ba su ikon kakkaɓo shi, a inda dai a yanzu har yanzu dai ba wani abu da aka ce ya ƙara faruwa a wannan waje. Tun bayan mulkin soja da ya karɓa ne aka soma samun matsin lamba daga wasu 'yan siyasa da suka haɗa kai da Turawan Yamma. Ana wa matsawa Assimi Goitan lamba saboda ana ganin cewa soja ne kuma ba zai iya ba. Turawan Yamman nan su dama kowa ya san manufarsu, ga abin da suke so kuma ga abin da suke nufi. To amma dai wannan labari ya girgiza jama'a, irin abubuwan da suke ta faruwa, amma Allah har yanzu yana ba wa sojojin, yana ba su nasara, har yanzu dai ba su kutsa sun shiga inda suke so su shiga ba. MDTV ce take kawo muku wannan labari, ku mana share ɗin wannan labari wa 'yan uwanku da ba su ji me yake faruwa ba su ji wannan labari, saboda yana da matuƙar muhimmanci mutum ya san me yake faruwa a duniya. Kuma na fartaje ɗin wannan bidiyon ɗin duk inda bai je ba ya tafi. MDTV Hausa ta ku ce.